Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allahu za mu duba yanda mutum zai haɗa website na VTU. VTU website ne wanda ake siye da siyarwa na data da airtime da su TV subscription irin su StarTimes ɗin da GoTV da DSTV da sauransu. To wannan website da yanda ake haɗa shi hanya ce mafi mai sauƙi. Kawai abin da kake da buƙata, kana da buƙatar ka yi abubuwa guda huɗu, watakan steps huɗu ne za mu yi. Step na farko shine za ka siya domain name, za ka yi hosting ɗin shi. Domain name shine misali bari in fara da website ɗina don kusa ina son website ɗina matopup.com. Kada ku ce fa na cika son kai. Sai misalin another wannan domain name ɗin shi ma a YouTube, youtube.com, google.com. So wannan duk domain name ne. So shi wannan za ka siye shi. Idan ka siye shi, domain name shi kaɗai bai amfani, dole sai ka yi hosting. So after ka yi hosting shine step one. Step two kuma shine sai ka je ka siya script ɗin da za ka yi using wurin haɗa website ɗin. Script ɗin 15,000 ne da ita da license. Dole sai ka siya domain name ɗin sannan ka siya script ɗin, saboda ana da buƙatar a yi sa sunan website ɗinka a cikin script ɗin saboda baka license don ka iya amfani da shi. Sannan mun gama step na biyu, step na uku shine sai ka zo ka yi uploading script ɗin a cikin domain name ɗinka, cikin hosting, sorry, hosting ɗinka a control panel ɗinka. So bayan ka yi uploading, sai kuma sai ka je ka yi setting ɗinta up, ka sa su API ɗin da za ka using da su, sai ka fara sana'a. Wannan shine yanda za a yi. So idan kana da buƙatar yin ganin wannan bidiyon, shine abin da za mu bi step by step insha Allahu, mu yi shi ɗaya bayan ɗaya. Step one za mu yi shi duka, za mu yi su a aikace yanda kowa zai gan shi zai kuma fahimta in Allah ya yarda. So da farko dai idan ka tashi, zan ajiye link ɗin a description box. Za ka latsa shi, idan ka latsa shi zai kawo ka nan. Nan inda nake Namecheap ne. Akwai wannan shi Namecheap ɗin nan ana siyan domain name sannan a yi hosting. Akwai kamfanoni da yawa wanda suke siyar da domain name suke hosting. Amma yau dai za mu nuna yadda za a siya a Namecheap sannan kuma yadda za a yi uploading. So da farko dai idan kai clicking link ɗin insha Allah da zan ajiye a description box, zai kawo ka nan wurin a browser ɗinka. So yana kawo ka, ko da baka yi register ba, kawai za ka latsa nan ne inda aka sa "register a domain name", gashi nan wurin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi clicking. Saboda haka za ka yi searching domain name ɗin. Dama already kafin ka zo nan wurin kana da buƙatar ka duba ka ga, ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka ka ga wanne ne kake so ka sanya. Za ka iya sa kowanne, amma dai ya kasance wanda yake da sauƙi faɗa ga mutane da sauƙin fahimta ga mutane, yanda mutum misali ya zo website ɗinka next yana so ya zo, kawai da ya zo rubutawa zai yi. Misali kamar wannan Namecheap, ai kaga na san Namecheap ne, me yake nufi, rubutawa kawai zan yi. So shine. Sannan kuma akwai extensions da yawa, ga .com nan, ga .net nan da sauransu. So misali ni tunda matopop ne, kai ku dai haƙuri kar ku ce na cika son kai da yawa. Misali zan sa matopop.com tunda website ɗina ba .com ba ne ba. Zan yi searching. So za a yi searching ne a nuno mai idan akwai shi available, saboda ba inda za a yi kai ka mallake shi wani ya mallake shi. Dole kowa ɗaya ne yake da shi. Kun ga misali gashi nan daga ƙasa an sa ma available. So idan shi ɗin nake so, kawai sai in latsa nan a cart ɗin nan, ga ɗan kwando-kwando nan a mai plus, sai ya kai ni can. Idan kuma ba shi nake so, ga wasu nan ƙasa an yi suggesting ɗina, an ba da shawarar, sai ka ɗauke su misali. So kun gani ga su nan, sai ka ɗauka. To misali idan kan mu ɓata lokaci, kawai bari in latsa wannan cart ɗin. Idan na latsa zai ɗauke ni can cikin inda zan biya kuɗin misali. So kuma gashi nan an yi ticking an sa add to cart. So ga nan an ce mai in yi checking out. So kafin kai checking out kana da buƙatar SSL certificate, sannan kana da buƙatar VPN. Wai sorry, ba VPN ba, hosting. To hosting ɗin ba WordPress hosting ba, zaka sa web hosting ne, shine zaka ɗauka. Amma yanzu kafin nan muna iya mu koma hosting. Sorry, kawai ma dai mu barshi saboda duk ɗaya ne. To yanzu idan ka tashi wannan hosting ɗin, kana iya kai clicking ɗin shi ma ka latsa shi, zai shiga cikin kwandonka, kwandon sayayyarka. Amma kafin nan, kafin in yi clicking, sorry, idan ka in ɗauke ku in maida ku baya, bari in je menu in ɗan nuna muku wani abu. Kafin ka sai domain ɗin, idan ka je hosting, kana zuwa hosting, Ga su nan kala kala hosting ɗin, ga small business nan da sauransu. So yanzu idan muka tashi muna iya duba, kun ga ga nan muna, bari mu duba wannan plans ɗin. So gashi nan, kun ga wannan an ce 1.48 per month za a ɗauka dollar. So amma a first year ɗinka, idan kuma ka zo shekara ta biyu za a ɗauki 4.48. Saboda haka to yanzu misali idan shi nake so in ɗauka, kawai zan sa get started. Misali a sa ban sa wancan domain ɗin ba a cikin wannan. Kun ga duk kuɗin iri ɗaya ne da wannan da wancan ɗin wanda na ɗauka, so haka yake. Kun ga zan iya hosting domains guda uku. Misali matopup.com, matopup.org, matopup.net, duka dai haka. So zai gama loading. Idan ya gama loading zai ɗauke ka, sai ka je cikin can cart ɗin sai ka biya kuɗin. Za ka biya kuɗin ne in dollar. Payment ɗinsu suna da payment method kamar guda nawa ne, na san dai akwai PayPal. Yauwa, kun ga to saboda na ɗauke shi ga nan sai aka ce in yi registering new domain. So misali tunda ina so already ina da domain, ina iya in ƙyale shi, amma ina so misali inda baka yi selecting wannan domain ɗin ba, kawai sai in yi clicking nan wurin in sa new domain ɗin nan. Yauwa, gashi nan, sorry, already in the cart, kun ga na riga na yi selecting ɗin shi. To tunda an ce already in the cart, duk gashi nan zan duba ga domain ɗina da na sanya a cart nan wurin, ga billing cycle nan, ga wannan icon ɗin nan, shi ma dole sai ka biya shi, duk shekara ake biyan shi, sai kawai sai ka sa add to cart. So kuma gashi ya ɗauke mu ya kawo mu cart ɗin mu. Gashi nan kun ga zan biya matop, sorry, matopup.com na shekara ɗaya ga nan. Sannan kuma ga wannan ɗina, maimakon in biya domain ɗin, maimakon in biya $13, an bani shi a dala 6.8. Amma shekara mai zuwa zaka biya shi $13. Sai ga domain privacy nan, shi wannan free ne. Sannan auto renewal shi ma kana iya kai clicking ɗin shi. In ma baka clicking ba za su yi maka. Ga shi nan wurin an ce free forever. Sai ga su premium nan duka ƙyale su, amma nan wurin ga shi hosting ɗin na wannan Stellar shine ka ɗauka, shine mai sauƙin kuɗin wanda zai ka iya hosting ɗin domain guda uku. So daga nan ga SSL certificate kana iya ka sa shi. Idan kuma ka duba cikin hosting ɗin dama an ce maka akwai free SSL certificate, kana iya ka ƙyale shi ba sai ka sa shi ba, ba sai ka yi renewing ɗin shi ba. Amma in ba a ce ba, kawai shi ma latsa za ka yi kai adding to cart. So idan ka latsa kai adding to cart, duka zai haɗa maka kuɗin ka jimilla daga nan ƙasa. Za a haɗa maka ga kuɗin da za ka biya nan wurin. Kun gan shi, za mu biya $29. Da ka tashi sai ka sa confirm order. Kana sa confirm order za ku gani. So kana sa confirm order za a nuna maka page inda za ka yi register ko ka yi login. So ni already tunda ina da register, login kawai zan yi, amma ku register za ku yi. Saboda haka idan ka tashi sai ka register. Kana yin register za a baka inda ka zaɓi payment method ɗin da kake so, shin da katin ka na Najeriya kake so ka biya ko da PayPal. To haka dai sai ka biya su. Idan ka biya su shine ka mallaki domain and hosting. Mun gama step 1 kenan, yanzu we are moving to step 2. Step 2 shine muƙaddara yanzu ka biya kuɗin. Ni ba zan biya kuɗin ba saboda already ina da shi, zan yi installing ɗin shi ne a uploading ɗin shi ne, sorry, a subdomain. So yanzu za mu je next, shine bari in yi login. Idan na yi login sai mu je mu abin yin. So kamar yadda kuke gani gashi nan na yi login. To kai idan ka yi register ga inda za a yi nuno mana, sai kai selecting payment method. Ga secure card, ka using da ATM card ɗinka, ga yanan ka sa ATM detail card ɗin details ɗin da name ɗin da sauransu. So ni kuma yanzu yauwa, ko kuma ka using da PayPal ko kuma ka using da account funds. Su account funds kuɗi ne da kake zubawa. Za ka iya dai misali bayan ka sayi domain ɗin, ka fara business ɗin, ka fara samun riba, sai ka riƙa ɗan hiddawa cikin 'yan riba kana sawa saboda kafin shekara ta zagayo ka ga ka abin. So already ni yanzu tunda duka idan ka gama cikewa nan ƙasa za ka zo ga renewal settings nan, za ka sa, za ka bar su a yanda suke, sai ka sa, sai ka biya kuɗin. Da ka sa continue kuɗin za a ɗauka. Kun gani kenan. So ni yanzu ba zan abin in ba saboda already ina da shi. Saboda haka zan koma wannan ɗina. Idan ka sa ka biya kuɗin zai kawo ka nan dashboard. So kuma ga dashboard ɗina nan wurin, ga wannan, ga domain ɗin da nake da shi nan matop.org ɗin nan. To idan ka tashi sai ka selecting wannan na biyun. Wannan ne dukansu zaka gansu wannan green green ɗin. Ni za ku ga ina da yellow yellow ɗin saboda ya kusa expiring ne. Saura wata ɗaya ya expiring shi ya sanya. So na yi clicking ɗin wannan na biyun ba na farkon ba, sai in sa go to control panel, cPanel kenan. So saboda haka zai yi redirecting ɗina zuwa control panel. Kun ga gashi na redirecting to cPanel. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga ya redirecting ɗina. So yanzu zan yi ƙasa a hankali, zan nemo file manager. Wannan shine control panel, gashi nan in WordPress kake so ka installing da sauransu. So yanzu zan je in nemo file manager. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zai ɗauke ni zai kai ni can. So ga file manager, za ku ga file manager ɗina a ciki, amma saboda me? Saboda na sassa abubuwa. Amma ku in ka siya sabo domain ba za ka gan shi a ciki ba, sai ka ɗan yi zooming haka. Ok, ba za mu iya zooming ba, bari in maida shi desktop size dan in iya zooming. So kun ga za mu iya zooming. So idan kun tashi, tunda ku domain ne ba a wannan za ku sa shi ba, subdomains, idan ka tashi sai ku zo nan, za ku cikin wa'annan za ku nemo public_html, gashi nan wurin ina taɓawa, nan za ku sanya shi. Da kun latsa shi zai buɗe muku nan wurin. Nan kun gani za su zo nan wurin. Kun ga gasu nan sun zo abubuwan da ke ciki. So amma ni ba nan ciki zan sa shi ba gaskiya. Subdomain ne na creating, gashi nan. Idan kuna son in koya muku yadda ake creating subdomain, shi ma website ne a ƙarƙashin website ɗinka. So za ku iya ku yi man comment insha Allah. So gashi nan zan sa nan ciki nake so in sa shi, sme ɗin nan .matopup.com .org, sorry. So kun gan shi nan wurin. Kun ga abin da ke ciki, abin da na installing kaɗai WordPress ne. So saboda haka tunda na sanya sai in zo sai in sa upload ɗin nan. Tunda na shige, sai ka latsa ka shiga sai ka sa upload. So zan yi selecting ya sunan shi, file ɗin, sorry, script ɗin da na siya. Wannan kenan ya kawo mu mun shiga step na biyu kenan. Mun siya domain, mun yi hosting, yanzu kuma za mu wannan mun siya script, ga ta nan za mu yi uploading. So zan yi selecting files. Kun ga na yi selecting files ko, sai in zo nan wurin. Ok, ina cikin download, so zan yi ƙasa don in ga ina script ɗin take. Wannan application ne. Ok, sorry, ba cikin downloads ba, shi a WhatsApp na siye ta, saboda haka zan nemo WhatsApp. Bara mu ga, bari in koma cikin kan wayata. Yawwa, idan na koma, let me see ina WhatsApp. Gashi. Sai mu ga me ya kamata in duba, media. To nan duk sun shige, bari in masa haka animated audio documents, bari in sa documents. Ga ta nan wurin. To sai in latsa ta. Anya ba wannan bace. Wannan the first one ɗin ce da na siya. Let me check again because wannan na siye ta wannan 18th, yanzu kuma muna first, ba ita bace ba. Bari in nemo ta. Yawwa, ga ta nan wurin, ita ce na siya 31st July. Saboda haka zan yi selecting ɗinta, za ta maido ni cikin hosting ɗina. So kamar yadda kuke gani za ta yi loading ne har sai ta cika ta yi 100% sai mu koma. Kun ga an ce minimum file size allowed for upload is 16.23 GB. So yanzu za mu yi haƙuri ne ta yi loading, ta gama loading. Saboda haka yanzu zan yi pausing bidiyon. Kamar yadda kuke gani ga ta nan 15%. To zan ƙara pausing bidiyon har sai ta yi 100%. So gashi nan ta yi 100%, amma ba za mu koma ba, za mu jira har sai ta yi green. Idan ta yi green sai mu koma baya. Har sai shi 100% ɗin ya yi green kenan, bi ma'ana ta shiga ciki ita script ɗin. To alhamdulillah, gashi ta yi green. Saboda haka zan yi clicking wanda inda aka sa go back to home ɗin nan. Saboda haka zan yi clicking sai ya maida ni home ɗin. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya maida ni. Idan ina so in yi zooming, bari in ƙara koma in maida shi desktop size saboda in yi zooming in ga abin da ke ciki. So kun ga gashi nan zan yi zooming. Da na zooming kun ga ga script ɗina nan da na siya, wannan menene, Prudent Sales ɗin nan, sai in yi clicking ɗin shi. Idan na yi clicking ɗin shi in jawo daga nan sama, akwai inda aka sa extract. Zan bi a hankali.
Za mu gani. So idan yawwa ga extract nan, sai in latsa shi. To sai aka ce a yi man extracting ɗina, extracting ɗin file ɗin a cikin sme.matopup.org. To ai haka nake so, sai in sa extract. Saboda haka zan jira ya gama extracting. Gashi nan za ku ga an nuno man wannan, ga abubuwan da ke cikinta. Da na tashi kawai close zan sanya. So kun ga ta yi extracting, za ku gani. Kun gani, ga su admin, su API, su asset, su ko su login, su mobile, su sign up da webhook da sauransu. So tunda ka yi wannan kawai ka gama, da ka tashi wannan zaka clicking ɗinta ne ka goge ta, ka gama da ita. Za a nemo delete, gashi nan. Za ka sa skip the trash and permanently delete, sai ka sa confirm. Kun ga na yi deleting ɗinta. So tunda na gama, yanzu next abin da zan koma cikin control, zan yi in koma cikin cPanel, sai in creating database. Saboda haka zan latsa in koma cPanel ɗina, gashi nan, sai in bi a hankali in gano database. Sorry, na ɗan latsa da yawa ne. Yawwa, ga su nan databases. So idan ka tashi, database ɗin biyu ce, ga MySQL database, ga MySQL database wizard. In ka tashi za ka latsa wannan mai wizard ɗin. So kun gani, sai aka ce create a database. So zan yi creating, me zan sa mata? Misali ina so in sa mata, already ina da database, bari in ɗan yi tunanin database ɗin da ya kamata in sa don kar su zo suna iri ɗaya mu ɓata lokaci. Za mu ga bari in sa mata misali site misali, sai in sa kai kada kowane suna ka sanya, sai in sa next. So kun gani, gashi nan nayi creating ɗin database ɗin. Kun gani, you have created a Maria database or MySQL database named, ga sunan control panel ɗina, sai kuma underscore site ɗin da na sanya. So in za ku lura, site ɗin da capital letter na sa shi. So yanzu idan zan yi creating user, shi ma zan sa shi da capital letter saboda dan su zama iri ɗaya. Sai password. Password sai ka sa wadda kake so ka sanya, ko kuma daga nan ƙasa ka zo ka clicking generate password. Ina iya in sa generate password. Gashi nan an yi man generating, sai in latsa in kwafa. Dole sai mun kwafe saboda muna da buƙatar su. Zan kwafa. Kun ga na kwafa, sai in sa I have copied, in yi clicking I have copied ɗin nan, sai in sa use password. So kuma gashi nan an man generating, sai in yi wannan, in sa create a user. So in password ɗin da ka kwafa, kar ka manta da ita. So kuma gashi nan, you have successfully created a MySQL username. Gashi nan shi ma an rubuta, shi ma ɗin kwafa shi zan yi. Zan kwafe shi, na san inda zan gano. So daga nan step na uku shine sai ka bada privileges, wato kan abin da user zai yi. Tunda kai ne, ai dole zaka ba ma, zaka creating, zaka ba ma kanka ka yi komi. Saboda haka sai ka clicking make changes. So kuma gashi nan na yi clicking, na yi creating, na yi wannan. So aka ce, sai aka ce ma return to MySQL database ko return to home. Saboda haka zan sa home ɗin, saboda yanzu na gama da database. Yanzu abin da zai faru, sai in koma can file manager ɗina, gashi nan na ƙarshe, bari in koma. So idan na koma, akwai abin da zan yi downloading cikin abin da na yi uploading. Sorry. A hankali za ka bi, za ka ga sunan script ɗin ga ta nan wurin .sql, sai ka latsa shi kai downloading. Ka latsa ka danne, in ka danne ga options nan za su hito, sai ka sa download. Sunan script ɗin da ka siya .sql. Kun ga mu .zip muka goge, yanzu kuma .sql, sai kai downloading. Gashi nan kamar yadda kuke gani, daga sama yayi downloading. So zan koma nan, ya sunan shi, control panel ɗina, sai in bi ƙasa, sai in je can kusa da inda na ɗauki na yi haɗa database ɗin nan, sai in yi uploading ɗin shi wa'in abin da na yi downloading a phpMyAdmin. Gashi nan zan yi clicking. Kuma gashi nan an ce the system will redirect in a moment. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an yi redirecting ɗina, an kawo ni ga kuma abubuwan da ke ciki. Saboda haka idan tashi ni ba su ne matsalata ba. Za mu ga ina zan gano menu ɗin nan. Oh, sorry, ba. Yawwa, zan yi clicking wannan databases ɗin, gashi nan na yi clicking.
Kun ga gashi nan yana loading? Yawwa, ga su nan. So database ɗin da na yi creating just now, kun ganta, ga ta nan wurin. Dot site ɗin nan. Shi zan yi underscore site ɗin nan, sunan control panel ɗina underscore site, to shi ne zan latsa. Saboda haka zan jira shi ya gama loading, zai kai ni can. To kamar yadda kuke gani, gashi na ya gama loading, amma kuma babu komai a ciki. Saboda a hankali zan tafi nan wurin sai in nemo, ba query nake buƙata ba, export to import. Yawwa, sai in nemo import, sai in latsa shi, saboda waccan abin da muka yi downloading ita zamu nemo mu saka. Yawwa, gashi. To saboda haka zan dawo nan wurin, sai in yi inda aka sa choose file ɗin nan, sai in latsa. Ina so ya kai ni a cikin wayata ne, bari mu ɗan yi haƙuri. Yawwa, na yi garaje na latsa da yawa, bari in ƙara latsawa mu ɗan. Yawwa, to sai.